أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البرة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwan wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu kuma Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah kuma ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, da farko ina ba ku haƙuri duk da cewa jiya na sanar da karatu wanda zan yi daidai misalin ƙarfe 9 in ban manta ba, to na ga malama suna karatu, to bisa wannan uzuri sai na ɗage shi, wanda cikin ikon Allah dai yanzu shine zan samu damar gabatar da wannan karatu. Duk da cewa ko in ce mas'alar ta wuce, amma saddan zari'a dole ne a yi bayani na adalci na ilimi kan wannan mas'alar, saboda kada jahilai da wawaye da sunan ilimi su ɗau wannan hanyar zari'a ce zuwa ga ɓata wa'insu suna ko zuwa ga jinginawa wa'insu ɓatanci ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole ne a tattauna, saboda in yau kaga cewa irin wa'annan jahilai wawaye ɗan ɗariƙa suka yi wa kai ba kai suka yi wa ba, to kai ahli sunna a gobe kai za su yi wa, a gobe kai za su yi wa, kuma dama suna yi. To shi yasa yake da kyau a tsaya a yi bayani na ilimi na adalci don wayar da al'umma gudun irin wayancan wawaye jahilai kada su haifar da wani abu wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba cikin al'umma. Da farko a fahimtata cire wannan kafet shi ya fi. Wannan shine fahimtata, ina faɗi a fahimtata, kuma wannan fahimtar tawa na gina ta ne akan doro na ƙa'idodin shari'a, akan doro na ƙa'idodin shari'a. Ba wai ina da nassi ƙarara wanda yake nuna cewa halifan Tijjaniya ya ci mutuncin manzo Allah ba, ba da nassi wanda ya nuna haka, kuma ba ni da hujja wanda zan kama shi da hakan, ba ni da ita. Kuma wannan shine maganar ilimi. Duk wani wanda zai ce ko ya ɓaɓatu ko ya jingina masa ya taka sunan manzon Allah, imma jahili imma ɗan son zuciya, imma jahili imma ɗan son zuciya. Amma wanda zai magana ta ilimi zai kalli abin ne babin maslaha, babin maslaha. Wannan mahanga ta karatu kenan. Amma mahanga ta hauka ta jahilci, to shine zaka ji suna cewa sunan manzon Allah ya taka. Zan ɗan sa wa'insu bidiyoyi na irin wa'annan wawayen jahilai, zan danna su ku ji abin da suke faɗi. Sa'annan kuma sai mu ji mu ba da ƙa'idodinmu da muke ganin barin abin shi ya fi, muke gani barin abin shi ya fi. Ba wai a'a wai dan ya ci mutuncin manzon Allah ba, a'a, ko ɗaya. Za mu sa ku ɗan ji irin Wawayen da suke wannan bayani yau in kaga cewa ɗan ɗariƙa suka yi wato gobe kai za su yi wa. Gobe kai za su yi wa, haka jahilai suke. Tsaya mu sa su kuji. Haka jahilai suke.
Shehu Ibrahim yana cewa walaiti ya kasi batsaini idlaini fawqa walaiti ya kasiddiqi laiti ka Ja'far walaiti akunu yawma turbatan na'alihi. Shehu Ibrahim cewa ina ma a ce ni ne yau na zama ƙasar da takalmin manzon Allah zai taka ni, kai kuma ka ɗauki takalminka kana taka sunan manzon Allah, ina ka zama halifansa.
Kaji ko? Ya ce kai kuma ka ɗau takalminka kana taka sunan manzan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk fa wanda ya zo ya taka sunan manzan Allah, magana fa kafirci fa ake fa, saboda izgilanci ne wa janibin manzan Allah ɗin fa, magana kafirci ake fa. Akwai waɗanda tun a zamanin manzan Allah suka ringa suka wa sahabbai cikin munafukai cewa kawai ci suka sani, suna da ƙatin ƙatin ciki, suna da kaza, ai in an je filin yaƙi matsorata ne. Allah ya saukar da aya qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Magana fa kafirci ake. To irin waɗannan wawaye waɗanda ba in yau kana ganin ɗan Tijjaniya suka yi wato gobe ma kai za su yi wa. Kuma wawaye da jahilai cikin al'umma wallahi za su iya gamsuwa da abin da suke faɗi. Kaji yadda yake faɗi, wai sunan manzan Allah yake takawa. Kaji fa ya janyo wani baiti kuma na Shehu Ibrahim, wai ina ma dai ya kasance ƙurar takalmin manzan Allah. Shehu Ibrahim ɗin da a wani waje ya kirayi Faransa da garin fasikai, da kansa ya kiraye ta da garin fasikai, amma kuma a wani baitin sai ce a can ya ga manzan Allah. Ra'aitu Rasulallahi jaharan wa yaqzatan bi Barisa hal zakal mahallu mahalluhu. Bayan ya kiraye garin da garin fasikai fa, ai ko duba kima da martaba ta janibin manzan Allah da ladabi, tun da dai kace garin fasikai ne, to ko wani ne ba manzan Allah ba bai kamata ka ce a can ka gan shi ba. Amma yanzu ka zo kana janyo baitinsa. Shehu Ibrahim ɗin da ya ce law sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahabubin bihi na tamatta'u, da za a suranta shi a haƙiƙa to da manzan Allah za a gani, da manzan Allah za a gani, ko da wace irin ma'ana ce. Yayi tashbihin kansa ga manzan Allah ba daidai ba ne. Shehu Ibrahim ɗin da malima suke faɗi ba a yin tasghiri na suna mu'azzami a ƙa'idar shari'a. Duk sunan da shari'a ta yi umarni a girmama shi to ba a tasgirinsa, haka maluma suka faɗi. Amma Shehu Ibrahim ya dubi manzan Allah ya ce fahawa ubaiduhu. Aka samu wani jahili ya zo ya ce ai manzan Allah shi ɗin ɗan ƙaramin bawa ne. Ya yi sharhi ma akan ɗan ƙaramin ma, ya ce ma'ana shi ƙanƙanin bawan Allah ne. Jahili daga cikinku, amma ba ku fito kun nuna kishin manzan Allah ɗin ba, duk a lokacin ba ku ji ba. Ya ji wuta, ya fito yana kare kansa, fitowarsa uku yana rara gefe. Bayan ya fassara abin da Shehu Ibrahim ya faɗi, in dai abu ne na cewa a'a kimanta janibin manzan Allah tunda dai akwai saɓani, sannan ma a gurin tasghiri na sunan da shari'a ta yi umarni a girmama, malama sun ce bu za a yi ba, Shehu Ibrahim sai ya yi umma mun sallama cewa eh za a iya yi, za a iya yi umma mun sallama tunda dai saɓani ne, waɗansu ƙila su ce a'a waɗansu su wannan, to a bar shi ma a saɓanin. Ka yi kai in kana ganin ƙiman manzan Allah.
Sannan yanzu aka janyo baitin Shehu Ibrahim cewa wai Shehu Ibrahim ya ce wai ina ma dai a ce ya zamanto ƙurar takalmin manzan Allah, amma ya ce ya ga manzan Allah a garin fasikai, amma ya ce da za a ɗau hotonsa da manzan Allah za a gani. Shi yasa to irin waɗannan jahilan mutuƙar ba a fito an yi bayani ba na ilimi na adalci, to gobe kai ahli sunna kai za su ce ka taka sunan manzan Allah ko ka zagi manzan Allah, za su iya yi. Shi yasa tun yanzu a fito ai bayani na gaskiya na adalci, kada ka ce a'a ai dan ɗariƙa ne, tunda ɗan ɗariƙa ne kawai sun ce ai ya taka sunan manzan Allah, to a tafi a haka. A gobe kai za su ce kayi, a gobe kai za su ce kayi. Amma in aka yi bayani na adalci na ilimi, duk mai hankali sai ya gane. Amma ka rufe abin da yake cewa wai sunan manzan Allah yake takawa. Daman haka ne sunan manzan Allah ya taka. Irin wa'annan su Alhaji Alin wawaye ba abun ba da suka sani in banda wa'annan baitukan na Shehu Ibrahim da ya iya ya janyo ya haddace. Duk wani abu da zai zo ya karanta sai kaga jahili ne ko karantawa bai iya yi ba. Saboda abin da suka ɗauka waƙen shine karatu, waƙen shine ilimi, waƙen shine wujjoji. Ana maganar addini kana janyo baitin Shehu Ibrahim yayi mame ka kafa hujja da shi. To irin waɗannan jahilan lallai sai ana mai da abu bisa ƙa'idodi na karatu. Kamar yadda na ce ya cire abin shi ya fi. Ba wai dan ina ganin sunan manzon Allah ya taka ba, ai ya faɗi da bakinsa, ya faɗi, ya faɗi. Kuma ƙara'in sun nuna ba sunan manzon Allah itaka ba. Shine magana ilimi da hankali ta adalci. Na farko ba mujarradin sunan ba ne kaɗai, akwai waɗansu sunaye a ciki, kuma waɗannan sunayen sunayensa ne a ciki. Kaga ba ya ware sunan Muhammadu ba ne ya taka, a'a sunan ya zo ne cikin tsakiyar waɗansu sunaye da ke ɗauke da sunansa. Kaga wannan ƙarina ce ƙawiyya wacce take nuna ba sunan manzan Allah ɗin ya taka ba ba. Shine magana adalci. Sa'annan abu na biyu, mutum ya fito da bakinsa ya faɗi ya ce fa shi fa ba sunan manzan Allah ya taka ba, ya faɗi da bakinsa fa, wanda ana yi wa mutum hukunci ne kan manufarsa, kan abin da yake nufi. Shine ƙa'ida ta karatu. Kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim ke kawo wata ƙa'ida a cikin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, shine al-ibratu bil iradati la bil lafzi, al-ibratu bil iradati la bil lafzi. Abinda ake lura da shi shine manufa, ba abin da ka faɗi ba. Duk da cewa tasarrufat ko alfaz wasa'il ne ila al-maqasid, amma aka samu wata ƙarina wacce take iya hassase umumi ko wacce take ba da wata ma'ana, to don haka za a yi amfani ne da wannan ƙarinar. Kuma musamman wannan ƙarina ce mai ƙarfi cewa ba wai sunan ya ware shi shi kaɗai ya taka ba, sunan nan yana ɗauke ne cikin waɗansu sunaye nasa. To don haka kenan ka ce manzan Allah ya yi nufi sunan manzan Allah itaka, wannan ba adalci ba ne, wannan kuma jahilci ne. Haka na janyo baitin Shehu Ibrahim a matsayin hujja. Wannan kenan. Sa'annan abu na biyu, kamar yadda na ce cire wannan abin shi ya fi, ba wai don ina ganin cewa ya taka sunan manzan Allah ba, a'a, don maslaha. Wanda idan aka samu abu, kai a ganinka, a ɓangarenka, a fahimtarka, abu kaza shine rajihi a wajenka, kai kana ganin na al'umma shine marjuhi a wajenka. Kamar yanzu a misali, shi halifa na Tijjaniya yana ganin shi a wajensa sunansa ya taka, amma waɗansu suna ganin sunan manzan Allah ya taka. To tun da shi shi kaɗai ne, saboda a samu haɗin kai, sai ya mayar da wannan marjuhin na jama'a ya komo rajihi saboda haɗin kai. Wannan ka duba daidai ƙarƙashin baitin Al-Imam As-Sa'idi cikin ƙawa'id na fiqhiyya nasa, fa in tazaham adadul masalihi yuqaddam al-a'la min al-masalihi wa didduhu tazahum al-mafasid yurtakab al-adna min al-mafasid. In ka duba gurin sharhin wannan ƙa'idar, ya faɗi cewa ya ce akwai lokacin da marjuhi yake komawa rajihi, an gane, mafudul yake komawa fadil, saboda gurin haɗa kan al'umma. Kenan duk da cewa yana ganin sunansa ya taka, ya cire ɗin saboda haɗin kai, saboda kulle ƙofar jayayya. Wannan shi ya fi a ƙa'ida na karatu. A ƙa'ida na karatu shi ya fi. Wanda kuma hakan a ƙarƙashin abin akwai mafasid, akwai mafasid, wani ya ɗau abin da wata manufa ko zari'a zuwa ga wani abu daban, ko a'a a zarge shi da wani abu, ko a'a a fassara shi da wani abu. To saboda fita daga wannan sai ya ban maslaha ta kansa, sai ya toshe waccan barnar. Kamar yadda ƙa'ida ta shari'a take cewa dar'ul mafasidi aula min jalbil masalihi, ko dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Ya sa wannan sunan maslaha ne wacce yake gani, duk da yana ɗauke da suna na Muhammadu, ya sa shi yana ganin maslaha ne, amma saboda toshe wannan babi na ɓarnar sai ya cire shi ya fi. Wannan ina magana akan ƙa'ida na shari'a, dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Sai ya ban maslaha nasa, sai ya cire saboda mafasid ɗin da suke iya biyo bayan wannan sa wannan suna. Amma wai ba dan cewa sunan manzon Allah ɗin ya taka ba, shine magana adalci. A dan toshe waɗansu kafofi na ɓarna, ƙila wannan ya ɗauke shi zari'a, waɗansu su ɗauka zari'a zuwa ga wani abu, ko zuwa ga tuhumarsa da wani abu, ko zuwa ga aibata shi da wani abu, ko karkatar da abin da ya yi zuwa ga waɗansu manufa nasu, ko jahilci ko hauka kamar yadda wannan ya yi. To gudun mafsadar kada waɗansu su yi masa mummunar fahimta, sai ya bar ra'ayinsa, ya bar maslaharsa na sa wannan suna sai ya cire. Shine dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalihi, dar'ul mafasid aula min jalbil masalihi. Sa'annan kuma in muka duba maslaha ta al'umma shi ma da kuma maslaha tasa khassa, kaga ta nan ma za a ce ya cire shi ya fi, amma wai ba dan ya taka sunan manzon Allah ba. Wannan jahili ne, jahilci kuma yayi, jahilci yayi, wannan wawanci yayi. Shine magana gaskiya. Irin wannan wawayen in ba a magana ta ilimi ta karatu za su su rikita al'umma ne. Kaga ya zo yana cewa ya taka sunan manzon Allah, kuma ƙarya yake, wawa ne, jahili ne wallahi, kuma ba magana ce ta karatu ba. Da ya tashi kuma kai ka zaci aya ko hadisi zai janyo, sai janyo baitin Shehu Ibrahim. To irin wannan wawayen in kana ganin ɗan ɗariƙa suka yi wa, gobe ɗan izala kai za su yi wa, gobe ahli sunna kai za su yi wa. Amma in suna yi ana haska su, to wannan gudun ka a haska su ɗin zai sa su ƙirkita al'umma. Kamar yadda na faɗi cewa akwai maslaha amma, akwai maslaha khassa. Ya sa sunan nan da ke ɗauke da Muhammadu a jikin kafet, wannan maslaha ce khassa tasa. Haka kuma abin da zai janyo a samu cece kuce, abin da zai janyo a samu rabuwar kai, abin da zai janyo haka hau waɗansu masu kyakkyawan nufi su zaci wani abu, to ya duba maslaharsu ya cire shi ya fi. Kamar yadda ƙa'ida take cewa almaslahatul amma muqaddamatun ala almaslahatul khassa. Almaslahatul amma, maslaha gamammiya ta al'umma wanda sun fi shi yawa, akan gabatar da wannan maslaha ce akan wata fasinal maslaha taka. Kamar yadda na faɗi, fasinal maslaha ce tasa ne ya sa kafet ɗin nan, amma akwai masalih na al'umma, to sai ya dubi masalih na al'umma sai ya cire, amma wai ba dan ya taka sunan manzon Allah ba, kamar yadda wannan yake faɗi. Shine magana ta adalci, shine magana ta hankali, shine magana ta ilimi. Sa'an nan ya cire don gudun saɓani, Wannan ma akwai ƙa'ida. Al-khuruj min al-khilaf mustahabbun. Al-khuruj min al-khilaf mustahabbun. Fita daga saɓani abun so ne. Tunda dai ba wajibi ba ne sa wannan kafet din. Ba wajibi ba ne, ba tilas ba ne, ba sallah bace, ba azumi ba ne, ba zakka ba ne, ba hajji ba ne. To gudun saɓani tarkuhu aula min fi'lihi khurujun min al-khilafi. Saboda fita daga saɓani sai ya cire. Wannan shine maganar hankali, maganar ilimi. Amma wai ya taka sunan manzon Allah, a wannan jahilci ne. Musamman yanda ya fito ya ce shi ba sunan manzon Allah ya taka ba. Ai akwai ƙara'in da suka nuna haka, kuma al'ibratu bil iradati la bil lafzi. Wannan shine abin da ake lura da shi, manufan mutum. Kisa wani ya tuhumce shi da taka sunan manzon Allah, sai dai jahili ko wawa irin wa'annan, ko kuma wanda da shi da shi suna da wata matsala. Ni abin ya dan fara firgita ni fa, wallahi ya fara tsorata ni, wallahi ya fara tsorata ni abin. Sai ka ga ba wai a'a doran adalci ake dubawa ba, abin ya fara tsorata ni. Ba doran ilimi ake duba ba, a'a idan ina da matsala da kai sai na yi ƙoƙari na laƙana ma wani abu na wanda za a yi ma hukunci da shi, na wanda za a aibata ka da shi. Shi ya sa fa ni in na zo raddi fa nake danna mutum fa, ya faɗi sai ya faɗi sannan in biyo baya da sharhi fa. Saboda kada in zo in laƙana masa ko in manna masa wani abu wanda bai faɗi ba in ce ya faɗi, ko wanda bai aikata ba in ce ya aikata. Kamar yanzu wannan yana cewa wai yana taka sunan manzan Allah. A taka sunan manzan Allah fa kamar yana cewa kafiri ne fa, kafirci yake yi. Dan duk wanda zai izgili da manzan Allah wannan kafiri ne qat'an qawlan wahidan. To ta haka fa yake fa tuhumar sa fa. Kuma na tabbata ba yayi ba ne wai dan wani abu, ƙarya yake, ba wai kishin manzan Allah yake ba, kawai suna da wata matsala ne. In kishin manzan Allah yake, ina wanda ya ce in manzan Allah ya hana maulidi wallahi sai sun yi. Irin wannan wawayen su Alhaji Ali, irin wannan jahilan kaga sun fito sun yi magana ko ba su ji ba ne. Faɗin wannan kalma kawai, ba ruwanmu da wani sharhi da za ka yi, faɗin ta kawai raini ne wa janibin manzan Allah. Faɗin ta kawai, ka faɗe ta kawai, duk wani sharhi da za ka yi, duk wani bayani da za ka yi, duk wani kaza, kawai faɗin kalma kawai raini ne ga janibin manzan Allah. Ko babanka in kana da hankali, ko meye a cikin abin da za ka yi ya ce kakkai, to bai kamata ka ce wallahi sai ka yi ba. Bai kamata ba. Faɗin kawai kalmar raini ne wa janibin manzan Allah. Amma kaji sun fito sun yi surutu, kaga sun fito sun yi wannan hayaniyar. Shi yasa wani ya fito wai ya ce ko yana kare janibin manzon Allah, ya fito ta hanyar jahilci da wawanci da laƙana wani abin da ba shi yayi ba, wai da nufin karatu. Dole ne mu toshe wannan kafar. Wallahi yau in kaga sun wa wani kana tunanin ɗan ɗariƙa suka yi wa, gobe kai za su yi wa. Wallahi gobe kai za su yi wa. Kuma al'umma tana cikin jahilci da rashin karatu, da rashin karatu da jahilci. Da haka to irin wa'annan mutukar ana barinsu suna irin wa'annan bayanan, wallahi za su sa aje a kashe wani ma. Dan jama'a akwai su da kishin manzan Allah, amma akwai su da jahilci. Irin wa'annan jahilan suka fito suka faɗa abu, wallahi za su iya ɗaukan mataki a hannunsu, wallahi za su iya ɗaukan mataki, wallahi. Irin wannan wawayen suna fitowa suna manna wa mutum abu, wallahi wa'ansu za su iya zuwa su halaka mutum, wallahi. Irin wa'annan wawayen suna fitowa suna tuhuman mutum da taka sunan manzo Allah, wallahi wa'ansu wawayen za su ɗau mataki akan mutum, wallahi. Shine magana gaskiya. Ni ba na ɗariƙa kuma ka san ina yaƙatta, kuma ba na halifan Tijjaniya, ka san ine masa raddi, ba na ra'ayinsa, amma hakan bai hana in ƙi masa adalci ba, saboda Allah ne ya umarce ni ne adalcin. Wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, haka Allah ya ce.
Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ka fito kana firgita jahilai kana sunan manzan Allah ya taka. Wallahi jahili ne kai, wawa ne kai, ƙarya kake masa kuma. Eh, ƙarya kake masa. Irin wayannan kuma aka buɗe wannan ƙofa, wallahi gobe kai za su yi wa. Kaka ga a ai dan Tijaniya yawa yana da matsala da dan Tijaniya na haka kawai shikenan aji a haka zai zo kanka shi ma. Ba dai jahili ba ne kuma da jahilci yake auna abubuwan, to wallahi a gobe kai zai wa. Shine maganar gaskiya, shine maganar adalci, shine maganar ilimi, shine maganar hankali. Ya cire shi yafi. Eh, ya cire shi yafi. Wannan shine magana. Amma a ce wai ya taka sunan manzan Allah, a wannan magana hankali ba zai ɗauka ba. Eh, ilimi ko ba zai karɓe ta ba. Eh, adalci ba zai karɓe ta ba. Inda sunan ya ware shi kaɗai, to kana da hujjar da zaka ce a to sunan manzan Allah itaka. Amma a cikin sunayensa yake. Wannan in kana da hankali ba ƙarina bace da za ta nuna ma kansa yake nufi ba manzan Allah yake nufi ba, in dai kana da tunani da hankali. Amma da ya ware shi ne shi kaɗai, sai mu ce ai sunanka wane wane wane, to amma sai ka ware lafazin Muhammadu ka taka, to wannan sai mu ce manzan Allah kake nufi, sunansa ka taka. Da yake kuma jahili ne yana cewa wai ai asalin sunan ba naka ba ne, wato da asulu za ka yi masa hukunci, zai masa hukunci da asulu ne. Eh, wato dai ba zai yadda dai ba sunan manzan Allah ɗin ya taka ba, ba zai yadda ba shi, dole zai masa hukunci da sunan manzan Allah ɗin ya taka. A wannan jahilci ne, Allah jahilci ne, ba magana ilimi ba ce wannan, ba magana karatu ba ne, magana hauka ce. Kuma abin da ya bani mamaki ma shine wanda na ce ya ce ko manzan Allah ne ya hana sai sun yi. Ka san shi ma wai ya fito, shi ma ya fito, shi ma ya fito. Tsaya in sa muku ai ku ji abin da yake cewa. Wanda da ya ce ko manzan Allah ne ya hana sai sun yi, wai shi ma kare manzan Allah ya fito yi. Tsaya ku ji, tsaya ku ji shi.
Kamar yadda nake faɗi ne, ko ca akai annabi ya hana maulidi, wallahi sai mun yi. Saboda alhurmatu aula min at-ta'a. Ka ce wani ya ce in annabi ya hana abu zai yi, wallahi sai na yi.
To kaga cikin faɗin wannan magana shi ma ya san jama'a za su gani cewa bai girmama janibin manzan Allah ba. Shi yasa ya ce wa'insu za su ce wani ya ce ko manzan Allah ya hana sai an ya kuma ƙara maimaitawa. Faɗin wannan kalmar kawai wallahi raini ne ga manzan Allah. Faɗinta kawai aibatawa ne ga manzan Allah. Faɗinta kawai suka ne ga manzan Allah. Faɗinta kawai rashin girmamawa ne ga manzan Allah. Wallahi faɗinta kawai duk wani abu da za ka biyo baya da shi, kai wani sharhi ko kai wani ta'aliki ko kai wani kaza, kawai ka faɗe ta kare na manzan Allah. Amma tsaya ku ji har da shi a fitowa a yi bayani saboda sun raina wa mutane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A gurguji wani abu ne ya ban mamaki ƙwarai, kwana biyu ana ta cece kuce akan maganganun mai martaba Khalifan Tijjaniya kuma Sarkin Kano na 16. Wani abin ya ɗaga mai hankali ƙwarai da gaske. Ban fiye yin magana kan irin wayannan abubuwan ba.
Kaji wannan abin ya ɗaga masa hankali, amma cewa ko manzan Allah ya ce kasi maulidi sai ya yi, shi bai ɗaga masa hankali ba, kuma bai ji ana kace ni ce ba. Amma wannan ya ɗaga masa hankali kuma har ya ji ana kace ni ce.
Saboda gaskiyar magana na san ko da martaba bai ɗauke mu masoya ba, to ya san ba maƙiyansa ba ne, kowane yansu ba bayuwa. A duk da ya tashi maganar bai la'akari da irin duniyar da take kewaye da shi ba, ya la'akari da shi duniyar da ke kewaye da ita ne. Kuma watakil mai martaba hankalinsa bai kai kan hadisin da Ahmad al-Hashim ya kawo cikin Thar al-Ahadith ba, Idza sammaytum alwalada Muhammadan fa akrimuhu wa awsa'u lahu fil majlis thumma la taqbihu lahu wajhan. In kun kira yaro da sunana, annabi ya ce ku girmama shi, ku yalwata masa a gurin zama, sannan kada ku dinga ɗore mashi fuska ko kuma kada ku zage shi, duk ma'ana tana shiga. Duk da na san watakil shi malami ne cikakke ya yi tunanin inganci ko rashin sa, to sai mu mai da shi cikin fatawar fiqhiyya daga Imam al-Haythami. Imam al-Haythami yake magana cewa wato akwai hadisi irin wannan wanda Imam Ahmad ya rawaice shi, wanda ma ya fi wannan ƙarfi, ya fi wannan ƙarfi, kuma ma'anarsa ta fitowa ƙarara ta cewa dole ne a girmama mai sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa'azzimuhu wa waqiruhu wa ballighu. To inda nifa Allah ya ƙara mashi lafiya, hankalinsa ya kai kan wannan.
Ba wannan ba, ko ina zaka koma kaga irin wayannan sai su yi wa manzon Allah ƙarya kuma su ringa lazimta wa mutane wannan abu. Haka suke kawowa cewa ai duk mai suna Muhammadu Allah ba zai masa azaba ba. Ina manzon Allah ya faɗi wannan? Sannan kaga da karan kansa da ya janyo hadisin, shi karan kansa ya san hadisin ƙarya ne, shi karan kansa ya sani. Wai da yake halifa yana da zurfin ilimi zai ce wannan hadisin ai kaza ko wannan, wato mai zurfin ilimi ne yake ganowa kune wa manzon Allah ƙarya kenan. Sannan ka ce a koma wai fatawa wai Imamul Haisami, to ka koma can ɗin ma ka zo ka inganta abin da aka faɗi can ɗin ma a koma. Haka fa suke fa, sai ai wa manzan Allah ƙarya ko su wa manzan Allah ƙarya su fito kuma suna so su kafirta mutum da wannan abu. Kaga yanzu a ƙa'idar su yanzu da shi wannan da shi kaza wa kaza, Ali kaza wa kaza. Yanzu da wani zai haifi ɗa ya sa masa Ahmad, in ya kiraye shi ya zagi ɗan, a wajen su fa manzan Allah fa ya zaga. To kuma hukuncin wanda ya zagi manzan Allah ai yayi ridda, kafiri ne ai. Ko wannan fa a wannan jahilci fa nasu kenan, a wannan wauta nasu fa kenan. Saboda sunan ai ba na wannan yaron ba ne, aro aka bashi. Yanda dai Ali kaza wa kaza dai yake faɗi. Da shi halifan ya ce, shi halifan Tijaniyan ya ce a'a ai sunansa ya taka, wai sai aka ce a'a ai ba sunansa ba ne, ai asalin sunan na manzan Allah ne, aro aka bashi. Wato dai har yanzu dai ba su yadda ba dai sai sun lazimta masa, sun laƙana masa sunan manzan Allah ita haka. Shari'a ba ta haka. Tudra'ul hudud bi shubuhat. Shari'a ba ta haka ba, kullun so take yi sai ta laƙana ma abin da ba shi kai nufi ba ne. Al'umuru bil maqasidi, al'umuru bil maqasidi, innamal a'malu bin niyyat. Wannan shine magana karatu. A cire shi yafi. Wannan duk mutumin da zai zo mai hankali mai karatu zai ce ma hakan shi yafi. Amma wai a cire saboda ya taka sunan manzon Allah, wawa ne zai faɗi wannan, jahili ne zai faɗi wannan, wanda bai san inda aka dosa ba a hanyar karatu shi zai faɗi wannan, wanda bai san shari'a ba shi zai faɗi wannan. Wannan shine magana adalci. In kuma kana ganin wai dan Tijaniya suka yi wa kai kana ahli sunna, to wallahi gobe wayannan jahilan kai za su yi wa. Shi yasa sadda zari'a fito ka faɗi magana gaskiya, magana ilimi. Bisa masalih wannan a cire shi yafi. Dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Al maslahatu al amma muqaddamatun ala al maslahati al khassa. Al khuruj min al khilaf mustahabbun. فإن تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح وضده تزاحم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد. Idan abu rajih ne a wajenka, kana ganin na wa'insu marjuhi ne, saboda haɗin kai da gudun raba kan al'umma da gudun saɓani, sai ka banna kan ya zamanto shine marjuhi. In ya haɗu da haɗin kan al'umma da samun maslaha, sai ka banna al'umman ya zamanto rajihi.
Ko abu a wajenka shine fadil, na al'umma shine mafdul. To gurin haɗin kai dan a haɗa kan al'umma, dan a guje wa kace nace, dan kada a buɗe wata kafa, sai ka sanya nakan ya zamanto mafdul a wannan yanayi, na al'umman ya zamanto shine fadil. Wannan shine magana hankali, magana karatu. Amma irin wannan wawayen sai su halatta jinin mutum fa, wallahi sai su halatta jinin mutum. Kuma ƙarya suke, ba wai kishin manzon Allah fa suke ba. Shehunan nan nasu sun fi. A ba nan aka zo ana hayaniya ba, Shehu Ibrahim ya ce ai Annabi Isa shine baban manzon Allah. Aka zo ana hayaniya, Shehu Ibrahim ya dubi manzon Allah, ya dubi Sayyidatuna Maryam, ya ce ai abin nan ai an sa mata maniyi ne a cikin mahaifa har ta ji daɗi. Amma duk ba su duba janibin manzon Allah ɗin ba, ba su duba wannan ba kakaf kwata-kwata ba wannan magana, saboda shehu ne ya faɗi. Wai haka wai wayannan wai za su ce mana wai suna girmama Annabi Muhammadu wayannan saboda shehu ne ya faɗi. Haka Munir Adam Koza ya zo ya karatu yana tuhumar Bin Baz da cewa ai ya ci mutuncin manzon Allah, saboda an masa tambaya dangane da abin da aka halicci manzon Allah da shi, ya ce khuliqa min ma'in mahin. Wannan shine aslu, wannan shine am na kullu insani, na kullu basharin, wannan shine aslu. Kuma ba a takhsisul am da molanka. In akwai dalili da ya zo ya khassase, shi yasa in Allah ya koro sai ka ji Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minin. To in ba a samu wannan ba, za ka bar abin ne akan aslu cewa khuliqa min ma'in mahin. Za ka ba abin ne akan aslu saboda al'am yabqa ala umumi hatta yarida dalilul takhsisi. Haka Bin Baz fa yayi fa, ya bar abin akan aslu saboda babu wani dalili da ya zo ya keɓance da ya fitar da abin, sai aka yi istishabul asli, baqa'u ma kana ala ma kana. Amma ya zo yana tuhumarsa da ya ci mutuncin manzan Allah. A lokacin da aka zo aka ce masa to ai idan haka ne Shehu Tijjani ya faɗi wannan kalmar da tafi wannan muni, in kana ganin wannan tana da muni, to shi Shehu Tijjani cewa min ma'in qazira, ya ce daga ruwa na datti na ƙazanta, haka ya ce aka halicci manzo Allah. Wallahi haka Shehu Tijjani ya ce. Da aka faɗi kalmar, babarsu ta ce da gaske Shehu Tijjani ya faɗi kamar yadda wannan malamin ya ce? Ya ce eh. Ya ce ni ba na so in kutsa ciki, ci ba na so ne in yi magana. Ya ce shi Shehu Tijjani a matsayinsa zai iya faɗan wannan kalmar, amma ni ba zan iya maimaita abin da Shehu Tijjani ya ce ba. Wato ya yadda Shehu Tijjani har ya ce an halicci manzo Allah daga ruwa na datti na ƙazanta, ya yadda, kuma ya san suka ne wa janibin manzon Allah, amma tunda shi ne to shi zai iya yi. Daman idan ana magana Annabi Muhammad akan yi muƙarana da wani shehu, waye shehu? Ai ko sahabi ba a muƙarana da shi da Annabi Muhammadu. In ana zancen manzon Allah kowa a ƙasa yake yi, da shehun da kafi shehun da baban shehun da kakan shehun da kowa, kowa a ƙasa yake, ba a hango shi, fana'i ake. Manzon Allah shi wahdahu la sharika lahu ne, shi ma fi manzilatihi ko fi martabatihi, ba a kawo wani batunsa kawai ake. Amma ya tabbatar Shehu Tijjani ya faɗi wannan kalmar, ya kuma tabbatar cewa suka ne, mummunan abu ne, saboda ƙazantarsa shi ma ba zai iya maimaita ba, amma ya ce shi Shehu Tijjani a matsayinsa zai iya ya faɗi. To wai irin wayannan ne za su fito su ce mana wai suna kare manzan Allah, irin wayannan. Haka Nasir Ado Musa ya janyo baitin Shehu Ibrahim. Da Allah yanzu ko da a ce mu ma kaddara babu zantukan malama na cewa ai ba a tasgirin abin da shari'a ta yi umarni a girmama shi, mu kaddara ba wannan zantuka na malama. To dan Allah yanzu ba saɓani ba ne, shin za a yi tasghiri da ma'anar ta'azimi ko kuma ba za a yi ba? Saɓani ne.
Mu ma cire zantukan malama da suke cewa ba a yin tasgirin abin da shari'a ta yi umarni a girmama, ba a tasgirinsa. Haka suka ce. Har da cikin sunayen annabawa ba a yi, saboda sunayen annabawa shari'a ta yi umarni a girmama. To da ya zo gurin Annabi Muhammadu sai ce fahawa ubaiduhu. Wannan wawan jahili ya ce ai manzon Allah shi ƙaramin bawa ne, ƙarami cikin bayin Allah. Ya ce kai ma'ana ɗan ƙanƙani, saboda Shehu Ibrahim ne ya faɗi. Wato in Shehu Ibrahim ya faɗi to za ku gaya wa dukkanin abin da Shehu Ibrahim ya gaya annabi. To wai irin wa'annan su ne masu fitowa kare manzon Allah. Kai da kace ko manzon Allah ya hana ka sai kayi, kawai faɗin wannan kalmar faɗarta kawai raini ne wa manzon Allah, wallahi suka ne wa manzon Allah, rashin ladabi ne faɗarta kawai. Duk wani sharhi da za ka yi wai ko kaza ko kaza, kawai ka faɗi kalmar kare na manzon Allah, har da shi ya fito. Su ma za su yi kishin manzon Allah. Wani ya zo ya ce abin da ya fito daga bakin manzon Allah, baki mai tsarki, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha, ya ce ai wani wanda wani ya ce an masa wahayi, mala'ika ya zo da ita fiwu ya fi na manzan Allah. Ya kalli al'umma ya gaya mata haka, amma kuka shiru. Sai in saboda kuna da matsala da wannan za ku laƙana masa ya taka sunan manzan Allah, saboda kuna da matsala da shi. To ba za mu bakku ba, don gobe mu za ku ce mun yi. Eh, ba za mu bakku ba. Ku rikita jahilai, ku jahilai, ku yi wawanci, ku wawaye, ku tayar da hankalin wawaye, ku sa su halatta jinin mutum bisa jahilci, bisa wauta da rashin hankali. Wai habbaitukan Shehu Ibrahim ya kake janyowa? A ana magana ilimi, ai duk bayanan da ya janyo na littattafai ilimi ne, wallahi ba mai kora wannan ilimin, sai dai kawai a ce masa tunda akwai maslaha ya bau wannan karatu. Amma maganar ilimi ya duk cikin ku babu maganar ɗaya da wani ya zo ya ta karatu fa, babu, kwata-kwata babu. Duk wawanci ne da shirme, wawanci ne da shirme kawai. Amma shi magana yi gundarinta ta karatu, kawai abin da ya kamata a kalla a ce eh, karatun nan naka daidai yake, amma saboda maslaha, saboda janibin manzan Allah, saboda kaza, kada a sa al'umma cikin rudani, saboda gudun saɓani, kai yanzu tunda sawar ba dole ba ne cire. Wannan kawai shine. Kuma ka san wani abu, bayanan nan da ya fito fa yana yi fa, su ne suka sa fa ya yi shi, hanyar da suka bi masa ne cewa sunan manzan Allah ya taka, dole ya fito ya ce ba sunan manzan Allah ya taka ba. Inda tun farko wallahi sun nuna masa eh maslaha ce za a ba a cire, abin da ya fi ne za a yi kaza kaza kaza, ba sun tuhumce shi da sunan manzan Allah ya taka ba, da ba lallai ya fito yi wannan bayanin ba. Amma dole ya fito ya bayani mana, tunda kun tuhumce shi kun ce ya taka sunan manzan Allah, dole ai ya fito ya yi bayani. Ai wai bayanin ma da ya yi abin zargi ne. Wuke ya bakku a ya taka sunan manzan Allah a wuce kenan ko? A gobe ku kalle shi da wanda baya ganin mutuncin manzan Allah ko? Kawai kai ya bayani. Sannan na ji an ce daga baya ya cire. Kaga ya cire don maslaha kenan. Amma da ya bakku bai yi bayani ba sai ya cire, sai ku ce ai a gobe sai ku ce ai ya ci mutuncin manzan Allah ko haka za ku ci. To fitowar da ya bayani sun ce shi ma a ya tsaya yana kaza kaza. Bayan Ado Musa, Nasir Ado Musa da ya ce manzan Allah ƙarami dan kankani, fitowarsa uku yana rara gefe. Kai daga ƙarshe ma sai ya ƙi ce yayi kuskure. Ya ce wa manzan Allah ƙarami ɗan ƙanƙani fa, har shari'a ya ce ma'ana ɗan ƙanƙani. Ya fito ya kare kansa karo na ɗaya, ya ƙara fitowa ya kare kansa karo na biyu, karo na uku da ya ji cece ku ce yayi yawa sai ya ce an yi saɓani, wa'yansu suna ganin yayi daidai, wa'yansu suna ganin bai yi daidai ba. To shi yanzu a kansa ya janye, ba wai fa yayi kuskure ba fa.
Su makari suka laƙana masa kalmar ya ce yayi kuskure. Sun mayar da addinin siyasa kwata-kwata. In ba sa ra'ayi da kai su laƙana ma, in suna ra'ayi da kai ko baka faɗi ba za su ce ka faɗi. Wallahi prof ya ce wai ana yi masa magana, wai ya ce ya yi kuskure ban iya ba. Kuma wallahi ƙarya ne, fitowarsa uku yana so sai ya kare kansa, yana tarara gefe, kuma ba inda ya ce ya yi kuskure. Wato in kuna son mutum bai faɗi ba sai ku faɗi ku ce ya faɗi, ku kare shi ta ƙarya, ta sharri, ta ƙage. In kuma ba kwa son sa sai ku laƙana masa mummunan abu. To wannan bai kamata ba, kar kuma yi mana da addini haka. Kuma abin da zai baka mamaki wai kan ƙadiyar halifan nan Sunusi, ni ba na yin sa, ba na ra'ayinsa, ba ma sai na gaya ma ba, in kana da hankali ka sani. Kawai ina magana ne ta adalci ne, ta fahimta ta ilimi. Hadda akwai waɗansu karuwai wai fitowa suke yi su ma suke wai magana a kansa. Wallahi abin takaici. Ke karuwa kin san darajar manzan Allah ne? Karuwa dama kin san darajar manzan Allah. Me zancen iskanci a TikTok kin san darajar manzan Allah ne? Ke kin san kiman manzan Allah? In kin san kiman manzan Allah, tunda manzan Allah ya hana ki, ai ba kya yi ba. Ba kya yi ba. Ke ana maganar manzan Allah yana da daraja, ke kin san ta ne? Kin san kimar ta ne? Kin ɗauke shi da muhimmanci dama ke? Wala wai har da karuwai. Akwai wata duk inda ta bayyana zancen batsa take yi, sai ta zo da wata kalma ta iskanci, sai ta faɗi, sai ta ce la kada ku yi min mummunan zato kaza. Wai ita ma ta san darajar manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin waɗannan ne fa masu tsoma mana baki. Sai wani shi ma ɗan wasan Hausa wai a matsayinsa na ɗalibin ilimi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai wallahi sai an tashi tsaye, wallahi sai an tashi tsaye. Wani ɗan wasan Hausa wai a matsayinsa shi ma na ɗalibin ilimi. Kai Allah ya tsare to. Shi ma ya san kiman manzan Allah a shi. Ko Allah ya kyauta tu. Shi yasa maganar da zan rufe da ita kenan. Wai cewa sunan manzan Allah ya taka, wallahi ƙarya kake masa. Ina maganar gaskiya. Irin wannan mahaukatan in ba a taka musu birki wallahi sasa a kashe wani, wallahi sasa a halatta jinin wani, wallahi. Irin wannan su Ali kaza wa kaza tataccen mahaukaci ne, tantirin jahili ne. Kaji wai sunan manzan Allah yake takawa, kuma ya fito ya ce shi ba sunan manzan Allah ya taka ba, a'a wai ai asalin sunan aro aka bashi. Dan haka dai har yanzu dai sunan manzan Allah ya taka. Irin wannan wawayen wala ya sa a kashe wani. Amma magana ta hankali shine ya cire shi yafi, saboda gudun saɓani, saboda toshe kafa ta ɓarna, wanda ana gabatar da shi ne kan maslaha ta mutum ko maslahar al'umma gamammiya, kakan gabatar da ita ne akan maslahar kanka. Kuma halifan Tijjaniya ma ni gani nake koda sunanka ne ma babu wani suna da ya kama ko ake ambatansa da cewa sunan manzan Allah ne, hatta sunan naka a matsayinka na mai martaba a ce kawai kaddara cewa Sunusi ne a jiki, Sarkin Kano Sunusi, kawai babu cewa Muhammadu Sanusi. To ko shi ina ganin inda za a girmama masarautar, ai ina ganin bai kamata a kafet ana taka da shi ba. Ko shi ne wannan, ko shi ne wannan, ko shi ne wannan. Saboda sarakuna suna da mahimmanci, kila taka wannan abin kila ya janyo wani abu. Amma mu ba mu ce sunan manzo Allah ka taka ba, ba sunan manzo Allah ka taka ba, yadda ka faɗi wallahi mun yadda. Ba mu da ra'ayi da kai, ba mu da fahimta da kai, wallahi wannan shine magana gaskiya. Aqidan mu ba ɗaya ba, Fahimtar mu ba ɗaya da kai ba. Hanyar jirgi daban ta mota daban, amma adalci umarnin Allah ne. Wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Umarnin Allah ne, dole kuma mu bi. Amma wa'ansu dan suna da saɓani da kai ko 'yan gidanku sun fito sun ce ai sunan manzo Allah kake taka, wannan jahilci ne kuma rashin adalci ne. Musamman ma lokacin da ka tuhumci mutum da abu ya fito ya ce ba shi yayi ba, in dai gaskiya kake nema, to bai kamata ka ringa lazimta masa kana cewa ai asalin sunan aro aka bashi, wato har yanzu dai asalin sunan ya taka dai har yanzu. Wannan hauka ne da rashin adalci da rashin fahimta. Ai kamata yi yayin da ya fito ya ce ba sunansa ya taka ba, kawai sai ku ce mun ji, amma saboda kaga sunan yana da daraja, kai ma kaza, kai ma kaza, to wannan maganan ne zai fahimta. Wannan ce magana ta karatu. Kada wa'yansu su fahimci kaza, kada ai kaza saboda gudun kace na ce. Al-khuruj min al-khilaf mustahabbun, dar'u al-mafasid muqaddamun ala jalb al-masalih, saboda maslahar al'umma. المصلحة الخاصة مقدمة على المصلحة العامة مقدمة على المصلحة الخاصة. Irin wa'annan bayanai shine zai fahimce ku. Amma kun zo kuna tuhuman mutum da ya taka sunan manzon Allah, da yake wawaye ne ku, wai ku ce wai sai ya shiru, oke ya yadda sunan manzon Allah ya taka sai ya cire. Kuma karina mai ƙarfi ta nuna cewa sunansa ya taka, saboda ba sunan Muhammad ya ware shi kaɗai ba, a'a ya zo ne cikin sunayensa. Amma duk da haka da yake wawaye ne ku, kun fito kuna laƙana masa sai kun ce da ya taka sunan manzon Allah kawai, saboda kila ko an sa shi halifa kuna jin baƙin ciki. Kamar yadda ɗan gidan Shehi Ɗahir Bauchi ya fito sanda aka ce an ba wannan halifa, duk ya gama kuka, kana kallon sa idansa ya cika ya jajawur, ya fito yana wai kuskure akai, ai za a zo a wannan saboda azatansu babansu za a bawa, sai aka ki a bashi. To irin wayannan abe baɗan bai kamata kuma yadda addini siyasa ba, mutuncin manzon Allah kuma da shi siyasa abin biyan buƙatar ku. In kuna da matsala da mutum ku lakkana masa. Aka fi ku ringa wa ahli sunna fa, haka ku ringa wa ahli sunna. Daga kun ga mutum baya ra'ayinku sai ku lakkana masa kin manzon Allah. Yanzu jiya na shiga wani kes da nake gani, wani ne fa ya rubutu a Facebook fa, ya nuna cewa maulidi ba addini ba ne. A Facebook ka yi rubutu ya ce salatul fati manzo Allah bai faɗi ba. Kawai waɗansu wawaye jahilai suka afka masa, sai gashi sun zo da makamai suna cewa jininsa ya halatta. Wala jiya-jiyan nan suna cewa jininsa ya halatta. Irin su Ali, Alhaji Ali, wawaye sun zugo wawaye, jahilai sun zugo jahilai, wai jininsa ya halatta. Da ƙyar ya sha, ya kashe wayarsa, ya wannan suna ta masa barazana. Daga ƙarshe dai ya kai su ƙara wajen 'yan sanda, aka kamo mutum biyu. To irin su wannan Ali kaza wa kaza ɗin, irin su wawaye da kake kallo, in al'umma ko in hukuma ba sa taka musu birki, wallahi za su haifar da fitina cikin al'umma wallahi. Dan mutane suna ganin kiman manzon Allah wallahi, suna ganin darajar manzon Allah wallahi, amma mutanen nan fa ba ilimi ne da su ba, mutanen nan ba karatu ne da su ba, mutanen nan ba doran tsagwaran addini suka sani ba fa. Irin su wannan alwa kaza wawaye za su sa fa su je su halaka wani, wallahi za su iya sawa. Yasa dole hukuma ta kula da irinsu, wallahi dole ta kula da irinsu cikin al'umma. Wani abun fa su za su kirkiro, in ka soka sai su ce manzon Allah ka soka. Wani abun su za su yi ƙarya. Yanzu gashi shi wannan wanda ya ce ko manzon Allah ne ya hana sai sun yi, ai hadisi yake janyowa in kuka ambaci ɗa Muhammadu.
Kaza kaza wajibi ne, ai kaza ai kaza. To a ka'idar su ta jahilai, in yanzu kana da ɗa ko kana da ƙani sai ka ambaci sunansa ka zaga, a ka'idar su manzan Allah ka zaga, saboda asalin sunan ai sunan manzan Allah ne, shi aro aka bashi. Kamar yadda Ali kaza wa kaza ke cewa ai sunan manzan Allah Halifa Sunusi na Tijjaniya ya taka, ya ce ba sunansa ba ne, suka ce ai aro aka bashi. Kenan in mutum ya zagi ɗansa ya ambaci sunansa saboda yana da sunan manzan Allah, kafiri ne yanzu kenan, ko haddi za a yi masa ko saboda ai asalin sunan ba nasa ba ne, aro aka bashi. Da irin wannan tunani na wawanci wallahi sai su halatta jinin mutum. Da irin wannan wawanci da jahilci wallahi sai su ce jinin mutum ya halatta. Shi yasa lalle lalle ya kamata a kula da irin wannan wawayen, a kula da irin wannan jahilan cikin al'umma. Allah ya sa mu dace. Zan dan sa wannan da Allah. Gashi wancan dai nan yana ta surutu wanda ya ce ko manzon Allah ne ya hana sai sun yi.
Tallahi Sunusi Lamido, in kana zamanin Imam Malik, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ya sa an yi ma bulala. Wallahi tallahi Imam Malik sai ya sa an yi maka bulala. Abinda wannan kai ga misalai. Wani sarki ya ce ƙasar Madina ba ta da albarka. Sarki ne. Abinda yake nufi ma ya ce ƙasar duwatsu ne, ba ta da albarkatun irin na kayan noma ko wani abu. Imam Malik ya ce masa ƙasar da manzon Allah yake kwance zaka ce ba ta da albarka? Ya ce a kama shi, a tube shi. Ya ce ya tuba, ya ce tubar ka sai dai kawai ka zo a yi maka bulala a cikin jama'a. Aka zane shi.
Kaji aka zana sarki a zamanin Imamu Malik. To ni abin da na kasa fahimta shine Imamu Malik din shi sarki ne kenan a lokacin, shi yasa ya zana, shi yasa aka zana sarki ko me? Ni ban san irin kaga irin wayannan jahilan, wallahi an ba ya tara da su wallahi sai sun hada yaki tsakanin al'umman manzan Allah, irin wayannan jahilan. Shi yasa dai daga ƙarshe ya ce ai sunan ba nasa ba ne, aro aka bashi.
Wani alkali ya zo ya tambayi Imam Malik a saye hadisin manzon Allah, ya ce a kama shi a daure shi. Aka cewa Imam Malik alkali ne fa, sarki ne fa, ya ce to ai shi ya kamata ya girmama manzon Allah, ya zai zo ya tambaye ni hadisin manzon Allah a tsaye? Wani almajirinsa ya zo ya tambayi Imam Malik hadisi a saye, shi ma Imam Malik ya sa aka yi masa bulala 20. Ya sa na ce wallahi tallahi abin da ka yi in a zamani Imam Malik ne, billahi la ilaha illa huwa, ya sa an yi maka bulala. Ka taka sunan Annabi Muhammadu dan kana ganin cewa sunan ka ne, waya baka shi.
Ka ji ko? Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare. Ga number nan, Allah ya sa mu dace. Layirin wannan jahilan kaka ga cewa wai ba kai suka yi wa ba, wala gobe kai za su yi wa, la gobe kai za su yi wa, wallahi la gobe kai za su yi irin wannan wawayen, wallahi wallahi a gobe kai za su yi wa, wallahi. Kaka ga a ai dan dariƙa ne, ai ba ruwa na tunda sun yi. Eh, wala a gobe kai za su yi wa. Ga nan ba nan. Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Shi yasa abin da nake gani kenan, kuma yanda na faɗi haka shi ya fi ya cire. Amma wai tuhumarsa da ya taka sunan manzon Allah, wannan jahilci ne da wawanci gaskiya. In yayi wannan ai maganar kafirci ake. In yayi wannan ai maganar kafirci ake. Eh, shine Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Aka makalla.
Na'am, barka da ya gida, ya ibada, ya wajen.
Alhamdulillah, an tashi lafiya, ya ƙoƙari, ya lamura, ya bi shahadi.
To wallahi alhamdulillah.
Muhammad ne daga Lagos.
Na Malam Muhammad, muna jin sanda zuwa.
Masha Allah. Na ce Allah ya saka muku da alheri.
Amin Malam Muhammad.
Allah Ubangiji ya tsawaita mana rayuwanku.
Amin, kuma Allah ya muku haka.
Allah Ubangiji.
Allah Ubangiji ya kara albarkaci, ya kara wa sunna albarka da irin ku. Allah Ubangiji ya kara ma sunna yawa da irin ku.
Allah imana Allah imana haka, Allah imana haka Malam Muhammad.
Tun jiya na yi dakon sauraron karatu saboda kaman kayi sanarwa ƙarfe 7, sai na ga Allah bai sa an samu ko ba haka ba ne.
Eh, ƙarfe 9 ne. Na ga malama suna karatu, shi yasa ban zo ba.
Ok, ƙarfe 9 ko? Eh, na yi tunanin haka, na ga kaman ko kila karatun su Malam Anas kuma ya sa za kila ba zai sa kai karatun ba.
Gaskiya ne, abin da ya faru kenan.
Wato alhamdulillah ka fito da wa'insu al'amura a cikin wannan karatu da duk mai hankali ya kamata ya gane inda su wa'innan mutane suka fuskanta. Wato malam, akwai abubuwa da yawa da mutanen nan suke yi na taɓargaza, amma ba za su yi ma kansu hukunci ba sai wanda suka samu saɓani da shi a tsakaninsu yayi sai su yi masa hukunci. Kuma abun yana kansu, a kansu ya kamata su yi ma kansu hukunci.
Gaskiya ne.
Jiya su Malam Anas sun kawo wani misali, farkon karatu example da suka sa bidiyon da suka na farko, ba wancan dan ganan ba ne ba, malam yake cewa a cikin sha'anin addini, waje a cikin sha'anin addini ne ko idan Allah ya yi kuskure sai su su yi masa gyara. Hanya haka ba haka ba.
Eh, na ji wani ɗan gane ya
Shin ba ba babba, to ba babba ba ne ba muƙaddamin Tijjaniya ba ne?
gaskiya ne.
Akwai don Allah don son annabi akwai wanda ya fito yi mu bawan Allah nan raddi har zuwa ga rana mai kamar ta yau daga cikinsu?
Ya to ai ba Allah ne a gabansu ba.
Babu ai. To kuma ka san Allah a karamakan lawo, inda a ce wannan halifan nasu na Tijjaniya wani irin matashi ne a wani ɓangare ya kai ma haka, kaga wannan Abdallan da ya fito ya mashi wannan maganan, wallahi inda wani ne sai ya kai wannan Abdallan kara, sai ya shigar da shi kotu sun yi shari'a. Dalili abu dalili ko dalili shine dalili guda ɗaya. Ka kawo dalilin. Shin wannan ba wannan wawan ba ne ba ya ce ko manzon Allah ya ce kar su bar abu, kada su yi maulidi sai sun yi? Me hukuncin wanda annabi ya ce ya bar abu ya ki bari, ya ce ba zai bari ba, ya ma faɗa gara gara gare da muzu da bakinsa cewa ko shi ya ce su bari ba za su bari ba.
Shi ya faɗi. Haka ya ce.
Hukuncin me ya kamata a yanke ma wannan?
Haka ya ce, gaskiya ne.
Yanzu wannan shi ke da bakin da zai buɗe ya gaya ma wannan su halifan ma nasu wannan maganan, in banda dai akwai wani selfish interest nasu.
Allah shi ne maganar gaskiya.
Selfish interest ne nasu.
Kuma Malam Muhammad,
Don haka ba zan tsawaita ba. Na malam.
abin da zai ƙara ɓata ma rai, kamar yadda ita shari'a haka take, yadda na janyo ƙa'ida shi ne tudra'ul hududu bi shubuhat.
Na'am. Na'am.
Waye?
Haka.
Tudra'ul hududu bi shubuhat.
Abun yana ɗan
To tunda mutum ya kawo shubha, to bai kamata a tsaya ana wannan ba.
ƙwarai kuwa. Hello? Don ba kyau malam network ɗin. Hello malam.
Yawa, kaga mutumin nan ya fito ya ce a'a.
Hello, akramakallahu net eh.
Kaga tun farko kana ji, wato inda a ce sun masa a matsayin cewa ya kamata ya yi kaza, to amma sai suka tuhumce shi da ridda ya yi ma, don ridda ne.
Na'am. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Sai suka tuhumce shi da wannan.
To yanzu da Allah kowa aka yi wa wannan ba zai fito ya ce zai yi bayani ba? Ai dole ya kuɓutar da kansa.
Malam, to ai in ma bai fito ya bayani ba, da su yin abin da suka faɗi da gaske ne kenan ai. Abin da suka faɗi ai ya zama da gaske ne kenan ai. Ai a sukutu ridan ai. In ya shiru ya nuna ya yarda ai.
Kuma ya fito yana bayani, sun ce ai kaza kaza kaza, ya ce ba sunansa ba ne, wai sun ce wai ai asalin sunan, wato akan asalin sunan daman suka yi masa wannan ai hukunci kenan.
Wato yadda ka faɗi malam, yanzu ya rage ga masu hankali su ɗora abun ta mizani na ilimi, ba maganar son rai ba, ba maganar wani ɓangaranci ba, ba komai ba, a ɗora abun kawai akan ilimi.
Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi Malam Muhammad, mun gode.
Amin malam, Ubangiji Allah.
Amma wayannan mutanen ƙarya suke yi. Mu yanzu kun daina zuwa ku rena mana hankali ku ce wai kare manzo Allah kuke yi. A wai me yasa dole sai ka bullo ta nan ga ƙofa ina? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, barka da wa muke magana? To kana
Barka da ƙoƙari.
To kana da matsalar network ne.
Network na da
Na'am.
Matsala kaɗan. Malam.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna ji.
Na'am, wannan
Kai, kana da matsalar
na wannan qadiya na network right.
Na muna jin ka yanzu. To ka sauka. Allah ya tsare tu. Ga wannan shi ma yayi kira, ina so in ɗau mutane haka in kaɗan sai in tashi. Wallahi abin sai dai addu'a. Assalamu alaikum. Kana wajen hayaniya, afwan. Assalamu alaikum. A wajen da kake akwai hayaniya. Ya haƙuri da Allah, akwai hayaniya gurin da kake. A wajen da kake akwai hayaniya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Kana magana da Aliyu ne daga Abuja.
To Aliyu daga Abuja, muna jin ka.
Ya aiki, ya karatu?
To alhamdulillah.
Na ga zama daga farko har ƙarshe.
Masha Allah.
Ni kuma ba wani abu ba ne zan ce, kawai sai dai maka fatan alheri. Allah ya biya, Allah ya saka, Allah ya ji kan iyaye.
Amin, Allah ya sa.
Allah ya sa ta mizani.
Amin, Allah ya sa mu.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Allah ka maka da wani.
Na'am, a yanzu muna jin ka, ya gida, ya ibada? Ya ji nasara ine muke.
Alhamdulillah malam.
Allah ƙara lafiya.
Ya ijtihadi.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Haka makalla ɗalibinka ne Sabi'u Mande.
Eh, malam Sabi'u Mande, na gane.
Ya gida, ya aiki, ya ibada?
Ya ƙoƙari malam.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah malam, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya karatu yayi, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana.
To amin malam. Dama malami akan wannan kadiyar nake daman kun har ya faɗi uku karo, duk da cewa ba sunan inda akwai nake tarihi da manzo Allah yake cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. To amma ya ce a lokacin Imam Malik ne hukuncin sarkin Kano shine bulala. Tambayar ne ke son yi shi malam kaza da yake wallah a ƙarya. Mutumin da yake manzon Allah ya bashi salatin da in ka karanta sau ɗaya yana daidai da Qur'ani hadisi shida. Shi wannan mutumin lokacin Imam Malik ya hukuncin sa bulala ce ko kisa? Mutumin da yake manzon Allah yana fitowa daga kabarin sa duran Thursday, ranar Laraba, ranar Alhamis, ya same shi a gidansa ya zauna tare da shi tun safe har faɗuwar rana. Me ya hukuncin wannan mutumin? Ya faɗa mana lokacin Imam Malik shi bulala za a yi masa. Mutumin da ya zo ya ce al-qutubu lahu isma ka ismatul anbiya, ma'ana mutumin da ya haɗa kanshi matsayinsa da matsayin annabawa, har da manzon Allah yake matsayin tsaye da manzon Allah. Don Allah malam kaza wa kaza ya gaya mana shi wannan mutumin menene hukuncin sa a lokacin Imam Malik. Sheikh Ibrahim Inyas da ya karyata maganar Allah, ya karyata ayar Alqur'ani, da ya zo a tafsirinsa inda Allah yake cewa Ar-Rahmanu 'ala al-arshi stawa, to ba yake cewa ai manzon Allah ne ya daidaita kan al'arshi, sauran annabawa kuma akan kursi. Ya gaya mana lokacin Imam Malik ne hukuncinsa. Malam tambaya ta ƙarshe, malam kaza wa kaza ya gaya mana menene hukuncin Shehu Tijjani a lokacin manzon Allah da ya zo ya canza wa manzon Allah shari'a, da ya zo da sabbin wuridai da sabbin shari'o'i ya saka a cikin mutunci, kuma ya ce manzon Allah ne ya faɗa masa. Ya hukuncin shi wannan mutumin Shehu Tijjani a lokacin Imam Malik? A nan Bauchi malamin su Abul Fasadi ya fito, kowa ya ji bidiyonsa kuma ya kalla, sai dai wanda baya hawa social media. Ya ce salatin da manzon Allah ya koyar ma sahabbansa masu albarka da bakinsa mai albarka, ya ce salatin ainihin waton da yake na fatihi, salatul fatihi wanda aka ba wa malamin su, wannan salatin ya fi salatin da manzon Allah ya koya masa sahabbai. Idan lokacin ma Malik ne, menene hukuncin Abul Fasadi na Bauchi akan wannan magana da yi? Wannan magana girman manzon Allah ne ko kada ta manzon Allah ne? Shin kaskanta manzon Allah ne yayi ko girman manzon Allah ne Abul Fasadi yayi? Ni malam wa'annan suna tambayoyi na zuwa ga malam kaza wa kaza. Allah ƙarshe ka lafiya, Allah kara ilimi da basira.
Amin, amma ba zai baka amsa ba. Ai ba shi da amsa wayannan tambayoyin. Ka dai yi masa tambayar. To kaji kaza wa kaza, tambayar da aka yi ma shine a lokacin Imamu Malik menene hukuncin Shehu Tijjani wanda yake faɗin cewa ya ga manzan Allah ƙuru-ƙuru, ya ba shi wani abu da bai ba sahabbai ba? Me hukuncinsa? Sannan me hukuncin Shehu Tijjani in ji shi wannan bawan Allah? Ba zan wannan ba gaskiya, ba zan iya istihdar na abubuwan da ya tattambaye ka ba gaskiya, amma dai ka bibiya, in ka bibi karatun zaka ji tambayoyin nasa sai ka bashi amsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Akramakallah.
Na'am, ya gida, ya ibada?
Akramakallah.
Na'am.
Allah ya taya ka malam.
Amin.
Zan yi amfani da wasu da wannan kola ya sauka.
Eh. Eh.
Nace zan yi amfani da usulubin da wannan kola ya sauka yanzu nan a tambaya mun kaza wa kaza.
Eh.
Menene matsayin masu iya Muhammad Yusuf?
Eh.
Shugaban Boko Haram a zamanin Imam Malik.
Menene a hukuncin me?
Masu tsine wa Muhammad Yusuf, Muhammad Yusuf.
Eh.
Menene matsayinsa a zamanin Muhammad?
Masu tsine wa Muhammad Yusuf. To amma ban fahimci tambayar taka ba gaskiya ni dai.
Assalamu alaikum.
Na'am, yau muna jin ka. To ina jin ɗan uwa kana da matsalar network. To kai kaza wa kaza ana tema tambayoyi, ya kamata a fahimci cewa tabbas manzon Allah kake karewa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mala Anwar.
Malam, ina gaida kai da wanda suke bibiya da wanda suke kan wannan shafi mai albarka. Ina musu gaisuwar addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Wato Malam Kanawi, Allah saka maka da alkhairi.
Amin.
Wato soyayyar mu da kai soyayyar Allah ne da biyayyar da kake ma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma abin da ke son mutane su fahimci, wato ni ban taba ga wanda bai da kunya kamar ɗan ɗariƙan Tijjaniya ba. Wallahi ban taba ga wanda bai da kunya kamar ɗan ɗariƙan Tijjaniya ba. Daidai lokacin da kuke wa manzo Allah kariya, kuke kaga kariya, kuna jiba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuke fifita maganganun shahannanku kan maganganun manzo Allah. Daidai lokacin da Sanusi Lamido Sanusi, Allah shirye da shi, ya rubuta sunansa, duk da wannan kuskure ne ya mutunta sunan mai sunan. Amma da ni da kai da ku kun san ba sunan manzo, ko da ba mu ko ya muke ce Sanusi Lamido, wallahi ba sunan manzo Allah ya rubuta ba. Don shi ba jahili bane, ya san hukunci wanda ya wulakantar da sunan Annabi Muhammad. Amma guje nake son ba da shawara, Allah jikan Muhammad Ali boxer na Amurka, Allah jikan shi, Allah mai rahama, mutumin nan ya mutu musulmi, Ahlus sunna wal jama'a. Wato Muhammad Ali akwai award da ake bayarwa, ana rubuta, akwai wato wani wuri ne kamar museum, ana rubuta sunan mutane, kuma ƙasa ake shimfidawa. Sai da shimfida sunan shi, sai ya hana wasu wanda mai saboda wannan mai suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka Muhammad Ali, in ka je Amurka, inda ake rubuta sunan wayanda suka yi fice wurin boxing da sauransu, ba rubuta sunan shi kasan ba, saboda darajar sunan manzo Allah. Kaga da ake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, wallahi haka abin yake. To amma ni abin da ban mamaki ne, sai naga wasu lalatattu sinannu wanda Allah shi ne musu ba su da albarka, wanda Allah ya jibe musu albarka nan duniya, wanda su dead are walking on the earth ne, suna jira su zo lahira ne Allah musu hukuma don rena manzo Allah suka yi. Su ne suka fito wai suna kare darajar manzo Allah. To ni ba sai nasa yan ɗariƙa Tijjaniya dabbobi ne ko mutane ne, ko da wani hankali suke auna addini? Wato duk abin da shehi ya faɗi in ya dace masu suna daidai da shi. Duk abin da shehi ya faɗi, ko da manzon Allah ya faɗi wannan, me yake cewa da'u kullu qawlin inda qawlin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka bar duk wani zance inda manzon Allah ya magana. To amma yan ɗariƙa Tijjaniya, inda manzon Allah ya magana, har dai shehu ya yi magana, to suna son su yi mukarana tsakanin maganar manzon Allah da maganar shehi. Shehi ɗin banzan gana batun manzo Allah, wai Ahmad Tijani Amin Soba shi kuke danganta rayuwar shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko Ibrahim Inyass basin gane. To wannan ke guda 'yan ɗariƙa, wa khasatan ɗariƙan Najeriya, wallahi munafikai ne mafi yawansu, kan tiran munafikai ne. Kaga 'yan ɗariƙan Ghana, wallahi ba sa ma ɗariƙan Tijjaniya munafinci, suna fitowa ne mutum, suna fitowa ne su 'yan ɗariƙan. Amma kaga wannan suna so su musunta da wani ɓangare cikin ɗariƙar Tijjaniya, su musunta da wani ɓangare, su musunta da wani ɓangare cikin ɗariƙar Tijjaniya. Wanda ya je Ghana ya ce ana ganin Allah, ya zo kuma Najeriya ya zo na warwarewa. Wanda ya je ya ce salatin manzo Allah ya fi salatin Ibrahim, salatin Ahmad Tijjani da ya kawo na karya da yawan manzo Allah ya fi salatin Ibrahimiya, shi kuma ya zo yana warwarewa. Kowanne da addini kuke yi? Amma ba kuma malam kai wata magana ko jahilci ya yi wa cikin wannan al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga Yahudu masu ilimi ne da ba su yi aiki da ilimin su, sha Allah su ne musu. Kaga Nasara Suna addini, wasu addini ne amma jahilci. To su ne yan darika Tijjani a wannan. Kaga dan shiya, wallahi yana shiya shiya yake 100%, 100%. Amma dan darika Tijjaniya yana so ya daki sunan manzo Allah ya rubuci jahilai. An fito ana ruwa da sunan manzo Allah, wai duka soyayya ne. Bai inkari wannan ba, yana inkarin wani abu daban. To kaga shine muke musu magana. Wallahi an da zama musulmi su zama musulmi tun ba su mutu ba. Wai ma an ana magana ma wai kaza wa kaza, kai ke kana bakin magana. Kada da kai kuma wanda kace wai manzo Allah, ko da manzo Allah ya hana ka dan ubanka, in ubanka ya hana kai, idan ubanka ya ce maka kai ba cewa kare na manzo ba cewa kare na ubanka, ka ce ko da manzo Allah ya hana ka, wai dan iska kaman kai lalatacce wannan marasa albarka, kai zaka fito kana cewa wani ta sunan manzo Allah. Wallahi ma abin na rabanta kai shi, wallahi wallahi abin na rabanta kai shi. La'anannu kamar irin ku, la'anannu kamar irin ku. Wallahi ma abin su shekarsa su dabbobi ne ko mutane ne? Nan su rena manzo Allah, nan kuma su su shiga manzo Allah gaban mutane. Kuma wallahi kamar magana da ka faɗi, malum ma Ahlus sunna, ka ku duba kuma wai don su wai wallahi in za su dira kanku ya ba ku mamaki. Ka ku zauna kuna yabon su, ba mutane kirki ba ne. Ka ku zauna kuna yabon su, shi sanin Islam ya san ba mutane kirki ba ne, shi ya san ba mutane kirki ba ne. Da haka wani abu ne da suke yi wanda ke suna bata manzon Allah cikin dariƙar Tijjani da duba. Wallahi malam, ban taba ga wata shirka da ta rena manzon Allah kamar dariƙar Tijjani ba. Ni ban taba gani ba, ni ba sani ba sani ko kai kin karanci kace da yake kafi mu ka sani ka, amma ni ban taba wata shirka da ta rena manzon Allah kamar ƙungiyar dariƙar Tijjaniya ba. A ce duba, Kadiriya na da salati, ɗan Shiya na da salati, Shazaliya na da salati, Rufaiya na da salati. Dariƙa Tijjaniya kawai ta ce salati da ya fi na kowa da na manzon Allah. Kuma da haka fa makar zai zo manzo Allah, zai zo malum a suna karya. Kai ɗin nan da ya zai Allah ya da kai ka zo ka tura musu asiri. Kaga magana sun aje sun bar magana. Tun daga kan makarin shi ma dai da wannan magana cewa shi abin nan Sheikh Nasir Din Albani ya ce ba salatul Ibrahimiyya ne shi ba. Wannan dan iska mai fuskan farko da ka tura shi abin nan gidan Malam Uwaisu dai yi karya. Ba ya zo na cewa ya janye ba, daga ba ka ce ka janye shi bai janye ba. To kaga haka suke. Haka suke, suka halakar da mutane da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suke halakar da mutane da sunan wai manzon Allah. To kai dan dariƙar Tijaniya, in akwai wanda ya kare manzon Allah, kai da kake fifita maganganun shehin ka kan manzon Allah, kai da kake fifita maganganun shehin ka, wanda shehin kan nan kashin alade ya fi shi daraja gurin mu. Gomari ya ce ba san ma Shehu Tijani ba ma kan gashi ma musulmi, balle ma ce ma shi balle ma ce wali ne. Gomari dan Ahlus sunna ne. Ko kawo littattafan Gomari tun da ba su kan karanta. Gomari ke cewa shi Ahmadu Tijjani mu ba mu ɗauki shi musulmi ba, balle mu ce ma wai yana da wani cikin addinin musulunci. Allah sauwake. Wallahi yan darika Tijjani ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Ba ma addini don mu samu kuɗi. Wallahi inda addini ake yi don a samu kuɗi, akwai malumin mu Ahlus sunna da yawa wallahi da wasu suke sun fi ku, sun fi ku, sun fi ku. Da haka wallahi yan dariƙan Tijjaniya, idan kuka ga malamin duba kuma ka san malamin da ke ban mamaki, ababen da ake karanta cikin littattafan dariƙan Tijjaniya, wallahi ba san su wurin ku suke ji. Sai kun fari sai su karanta sai a ji alika sai ga abin.
Wallahi haka ne.
Ba su kuma jin makaryata ne, original ba photocopy ba. Ba su jin kunya karya. Allah shirye su, mu kuma Allah tabbatar da mu kan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah sa su gani masu ganewa ne, in masu gane ko to Allah ya ɗiga tona musu asiri tun daga can babban har ƙaramin suna nan duniya. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ku zama lagaltattu barkuwa ke ba. Kun ga yanzu an zo ayin lokacin da maganganun darika Tijjaniya ke tashi, amma yau ko ka kiya ko baka yadda ba, Ahlus sunna Allah ba kowa gatance shi. Kuma da wannan muka yi ma manya-manyan malumman izala da suka fara da'awa kan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muke musu addu'a Allah cikin su, su Sheikh Mala Bakar Gumi, su Sheikh Ismail Idris, Allah musu albarka. Abinda suka aika na duniya, Allah ya karɓi addu'a su da yake suna niyya mai kyau. To duk kurakurai da suka yi cikin wannan tafiya har ya zo ya kai yau ana samun Ahlus sunna, a samu salafiyya, a samu waye-waye, a samu ƙungiyoyin musulunci suna ba addinin musulunci da'awa. To muna roƙon Allah subhanahu wataala, inda suka yi kuskure Allah ya fi musu, inda suka yi daidai kuma Allah tabbatar su.
Ko Allah tabbatar da mu irin mutuwan da suka yi. Muna roƙon Allah, Allah sa wa mutu haka na su Sheikh Jafar Mahmud, su Albani Zaria, su Sheikh Tawfiq Ghana, dukkan su muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah sa wa mutu kan wannan tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Anwar, Allah ya saka ma da alkhairi. Yan uwa, a gurguje ina ganin zan tashi yanzu. Zan tashi yanzu, zan tashi, zan tashi. Wato kamar yadda wato na faɗi, jan hankali da nasiha da kuma nusar da al'umma cewa wannan abin da su Ali kaza wa kaza suka yi ba magana ce ta karatu ba, magana ce ta wauta da jahilci, magana ce ta wauta da jahilci na cewa wai sunan manzan Allah ya taka. Magana ce ta wauta da jahilci, wanda alamomi ko in ce ƙara'in sun nuna ba sunan manzan Allah ya taka ba. Shine magana adalci ta gaskiya. Ƙarina ta farko wacce ta nuna ba sunan manzan Allah ya taka ba, ai ba ware sunan yayi shi shi kaɗai ya taka ba, a'a, a cikin sunaye yake, kuma sunayen nan sauran nan kun yi ittifaki, kun yarda sunansa ne, kun yarda sunansa ne, sauran sunayen guda ɗaya ne kuke cewa ba nasa ba ne. To kamar yadda na faɗi, shari'a takan ma hukunci ne akan manufa, duk da cewa babu mai gane manufar da take cikin zuciyar mutum sai Allah, amma akwai ƙara'in kuma wanda ƙara'in suka nuna manufan mutum, kamar yadda na ka ƙa'ida al'ibratu bil iradati la bil lafzi, al'ibratu bil iradati la bil lafzi. Wannan ƙa'idar al-Imam Ibn al-Qayyim ya kawo ta a cikin I'lamul Muwaqqi'in. Abinda ake izina da shi, ake lura da shi, shine manufar, ba wai abin da ka faɗi ba. Wanda akan gano kuma manufa ta fannin ƙara'in, ta ɓangaren ƙara'in akan gano manufan mutum tunda ba a san abin da ke cikin zuciyarsa ba, amma akwai ƙara'in da suke nuna abin da mutum yake nufi. Samun kasancewar sunan nan a tsakiyar sunaye bai ware shi shi kaɗai ba, wannan ya nuna cewa ba sunan manzon Allah ya nufata ya taka ba. Shine magana adalci. Amma muka ce ra'ayinmu, fahimtanmu ya cire shi don maslaha, saboda kuma kasancewar sunan nan duk da nasa ne ya taka a nan, in muka koma kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan sunansa ne, ƙimarsa da martabarsa da mutuncinsa da isarsa a wajen Allah, da kuma toshe kafa ta ɓarna, saboda waɗansu kar su ɗau wannan zari'a zuwa ga wani abu ko zuwa ga zargin wani abu ko zuwa da aibata shi, shi ma ya cire wannan abu. Muka ce shi ya fi bisa ƙa'idar dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi, ko dar'ul mafasidi aula min jalbil masalihi. Duk da cewa shi yana ganin akwai maslaha a yasa sunansa ne, yana ganin maslaha ne ya sa, to toshe wannan kafar ta fi akan kuma gabatar da ita akan wannan maslaha, kuma musamman ma maslaha ce khasa tasa shi halifan Tijjaniya, wanda kuma cikin cirewa akwai maslaha ta al'umma duka. To sai a ce al-maslahatu al'amma muqaddamatun ala al-maslahati al-khassa, maslaha ta gama gari ta al'umman musulmai wacce take gamammiya akan gabatar da ita ne a ɗora ta akan maslaha da take banci mutum shi kaɗai. Sa wannan sunan, sa wannan kafe ɗin maslaha ce da take bance shi, amma cirewa da abin da wannan maslaha ce amma ta al'umma, muka ce ya cire shi ya fi, amma ba wai dan sunan manzo Allah ya taka ba. Wannan shine magana adalci, ita ce magana ilimi. Amma ka ce wai yana taka sunan manzon Allah, to irin waɗannan su kaza wa kaza Alhaji Ali wawaye jahilai, wallahi za su iya halatta jinin mutum. Kada kuma ka ce a ai dan ɗariƙa su kaiwa.
Wallahi gobe kai za su yi, don wawaye ne, ba sa auna abu a mizani na karatu, a mizani na hauka suke aunawa. Kuma yanda za ka fahimci cewa ba wai manzan Allah suke karewa ba, a'a suna da matsala ne da shi, shi yasa tsaya su laƙana masa. Amma banda haka da yake janyo baitin Shehu Ibrahim, ai ya ce ina ma dai a ce shi ƙurar takalmin manzan Allah ya zamanto. To ka manta Shehu Ibrahim ne ke cewa law sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahbubin bihi na tamatta'u. Yace da za a suranta shi a ɗau hotonsa da manzan Allah za a gani. Wannan girmamawa ne wa manzan Allah. Shehu Ibrahim ɗin da shi ya ambaci Faransa da garin fasikai, ya ce kuma ya ga manzan Allah a wajen. Ai ko dan ya ambaci gurin da garin fasikai, to matsayin manzan Allah da kiman manzan Allah da darajar manzan Allah bai kamata ice ya gan shi a wajen ba. Kamar kai ne a Kano, ka san a Kano cewa sabon gari ba waje ba ne mai kyau, to bai kamata ka ce ka ga wani mutum nagari nagartacce na ƙwarai a wajen ba, ballantana Annabi Muhammadu. Kuma da kanka kace garin fasikai. Yace ra'aitu Rasulallahi jaharan wa yaqazatan bi Barisa, ya ce fa hal zakal mahallu mahalluhu, ya ce daman wannan gurinsa ne, gurin zuwansa ne. Kamar kai ne ka ga mutum a wajen da bai dace ba ka ce daman kuma kuna zuwa. Wannan kimanta manzan Allah ne. Kwanan nan aka zo ana ta jayayya kuka yi shiru. Shehu Ibrahim ya ce ai Annabi Isa babansa hakika shine manzan Allah, ya ce maniyin aka ɗauko aka sa Maryam har ta ji daɗi, haka ya ce. Amma kuka rufe ido, ba manzan Allah kuka hango ba, Shehu ne ya faɗi. Nan Koza ya zo yana tuhuma, yana zargin Bin Baz da an masa tambaya daga me aka halicci manzan Allah, yayi istishabul asl baqa'u ma kana ala ma kana, ya ce khuliqa min ma'in mahin, yayi iktibasi, ya ce khuliqa min ma'in mahin, wanda shine asali na halittar duk wani ɗan adam, shine asali na halittar duk wani mutum, kuma manzan Allah mutum ne. Ya faɗi yanda Allah ya faɗi. Amma Koza, Munir Adam Koza ya zo yana tuhumarsa da ya zagi manzan Allah. Lokacin kuma da aka bujuro masa aka ce to ga abin da Shehu Tijjani ya ce, shi dai wancan Allah ne ya faɗi, kuma Allah bai ware ba, ya ce a'a ya halicci manzan Allah ne daga wani abu, hadisi ne na ƙarya kuka kawo, Allah shi bai ware ba. Kuka ce an halicce shi daga haske, hadisi ne na ƙarya, Allah bai ce ya halicci manzan Allah daga wani haske ba. Ya bar abin akan yanda Allah ya faɗi. Kuka ce ya ci mutuncin manzo Allah, amma aka ce Shehu Tijjani ya ce min ma'in ƙazira, daga ruwan datti ma aka halicce shi na ƙazanta. Munir Adam Koza a gaban al'umman musulmi ya ce Shehu Tijjani a matsayinsa ya iya gaya manzan Allah haka, amma shi ba zai iya maimaitawa ba. To irin wa'annan ne wai za su ce suna kare manzan Allah, irin wa'annan ƙazamai, irin wa'annan masu datti, masu ɗoyin baki, wanda suka raina manzan Allah, suke ganin shewunansu ana maganan manzan Allah, wai irinsu ne za su fito kare manzan Allah. Kai da ka fito kace ko manzan Allah ya hana maulidi, kace wallahi sai kun yi, faɗin wannan kalma kawai raini ne wa janibin manzan Allah, raini ne wa janibin manzan Allah. Ko babanka baka isa ka kalle shi ka ce ai baba ko ka hana zan yi ba, kawai ka faɗi kalmar, duk wani sharhi da za ka yi shirme ne, duk wani bayani da za ka shirme ne, faɗin kalmar kawai raini ne wa Annabi Muhammadu. Amma suka yi shiru. To daga kuna da saɓani da mutum sai ku laƙana masa, wanda mutum ya fito ya ce fa shi ba sunansa, shi ba sunan manzan Allah itaka ba, amma kaza wa kaza, da yake kai jahili ne da kiki, ka ce wai ai asalin sunan ai ba nasa ba ne, ai aro aka bashi, da haka asalin sunan ya taka kenan. Haka shari'a take dama, dole sai ta manna ma abu ta lazimta ma, ba haka shari'a take ba. Ita shari'a takan ba mutum mafita ne, takan masa hukunci akan manufarsa, kuma innamal a'malu binniyat, innamal umuru bil maqasid, ko al umuru bil maqasid, al ibratu bil iradati la bil lafzi.
Wannan shine abu. Amma kuka lazimta masa dole kuma tudra'ul hudud bi shubhat. Amma kuke so sai kun kakaba ya zagi manzon Allah saboda kuna da matsala da shi. To in ba a saita ku kun dawo cikin hayyacin ku tafiyar ilimi ba, gobe ahli sunna za ku yi wa. Amma kaza wa kaza, tunda kare darajar manzon Allah kake ko, to da Allah zan nuna ma wa'insu abubuwa yanzu, ka fito ka faɗi hukuncin shehunanka a kansu. Abu na farko da zan nuna ma, Shehu Ibrahim ya ce, Shehu Tijjani ya ce Allah ya bashi matsayin annabawa 40. Da Allah ka fito ka gaya mana hukuncin wanda ya faɗi wannan a zamanin Imamu Malik. Zan kuma nuna ma wajen gashi. Ka fito ka faɗi hukuncin wanda ya faɗi wannan a zamanin Imamu Malik, gashi cikin Tambihul Azkiya. Gashi kai daga gani ba sai an ce ma littafin waye ba. Ka fito da Allah ka gaya mana hukuncin wanda ya faɗi wannan maganar a zamanin Imamu Malik. Ai girmama manzan Allah ake ko. Gashi cikin shafi na 28. Shehu Ibrahim yana kawo irin abubuwa da Allah ya bawa shi Shehu Tijjani, ce wa huwa allazi qala, shi Shehu Tijjani shine wanda ya ce a'tani Allahu fil jannati maqama 40 nabiyyan. Yace Allah ya bani cikin aljanna mai maqama 40 nabiyyan, matsayin annabawa 40. Da Allah menene hukuncin wanda ya ce Allah ya bashi matsayin annabawa 40 a zamanin Imamu Malik? Ali kaza wa kaza, gashi Shehu Ibrahim ya ce Shehu Tijjani ne ya faɗi. Menene hukuncin wanda ya faɗi wannan a zamanin Imamu Malik? Sa'an nan 'yan ɗariƙa shehunanku suka kalli al'umma suka ce Allah ya ba su martaba ta annabawa. Allah ya ba su martaba ta annabawa. Da Allah ali kaza wa kaza, fito ka gaya wa al'umma matsayin waɗanda suka faɗi wannan a zamanin Imam Malik. Kaga Ad-Durratul Kharida sharhi na Al-Yaqutatul Farida, tsaya ka ji abin da Shehu Tijjani zai ce Allah ya baku. Yace summa qala sami'tu sayyidana radiyallahu anhu yaqulu, ya ce na ji Shehu Tijjani yana cewa yu'ti Allahu li ashabina sawabal anbiya'i. Kaji Allah zai ba wa 'yan ɗariƙa ladan annabawa. Qultu lahu, sai na ce wa Shehu Tijjani thawabul a'mali aw thawabul martabati, ladan da Allah zai ba wa 'yan ɗariƙa na ayyukan annabawa ne da'awa da suka yi ta yi aka kashe su aka cutar da su suka yi ta wahala, aikin nan da suka yi na karantar da al'umma, ladan wannan aiki da annabawa suka yi Allah zai ba wa 'yan Tijjaniya, ko kuma ladan rank na annabawa. Kaga san iyaka albashinka, iyaka matsayinka, rank ɗinka, iya rank ɗinka, iyaka takaddun aikinka. To tunda annabawa suna da matsayi, don haka ladan da za a ba su na wannan matsayi irinsa ne za a ba 'yan Tijjaniya ko ladan aikin da suka yi. Ƙala sai Shehu Tijjani ce sawabul a'mali wal martabati, ladan da Allah zai ba wa 'yan Tijjaniya shine ladan aikin annabawa da ladan matsayin annabawa. Rank ɗin annabawa nasu ne na 'yan Tijjaniya. Da Allah a zamanin Imamu Malik ali kaza wa kaza, mai hukuncin wanda ya kalli annabawa ya ce musu haka a zamanin Imamu Malik? Wannan tambaya ce guda biyu da Allah. A zamanin Imamu Malik annabawan nan kuma duka fa, duka har Annabi Muhammadu ya shiga ciki. Abin da zai nuna ma cewa har Annabi Muhammadu ya shiga ciki, ka'ida ta karatu. Tsaya in nuna ma ka'ida ta karatu ita ce za ta nuna har Annabi Muhammadu ya shiga ciki. Dan al'anbiya aka ce, kaga yu'tillahu li ashabina sawabal anbiya'i, sawabal anbiya, kaga alif wal lam, wa al tufidul kull fil umumi fil jam'i wal ifrad kal alimi. Wannan jam'u taksir ne. Al anbiya dukkanin annabawa har Annabi Muhammad ya shiga ciki. Yan Tijjaniya suna da ladan aikinsa, suna da ladan matsayinsa, in ji Shehu Tijjani. Da Allah a zamanin Imamu Malik me hukuncin wanda ya faɗi wannan kalmar ali kaza wa kaza? Na san da wuya ka nuna kaji da wannan kalmar na an ba wa Shehu matsayin annabawa 40, matsayin annabawa 40 a cikin aljanna na an ba wa Shehu Tijjani, da kuma 'yan Tijjaniya suna da matsayin annabawa.
Da aikin da annaba suka yi da ran ɗin annabawa da Allah ali kaza wa kaza, gaya mana a zamanin Imam Malik me hukuncin wanda ya faɗi wannan. Na san dai da wuya ka nuna ai kana ji, dan baka da amsar. Shi yasa kuma ina ganin na ga kamar an ce shi wato halifan Tijjaniya ya cire wannan abun, kuma cire shi shi ya fi. Wannan shine, amma mu ba mai masa kallon cewa sunan manzan Allah ya taka. Wayannan jahilan ne, kuma in ba a yi hankali da su, gwamnati ko jami'an tsaro sun ɗau mataki ba, za su haifar da bala'i a cikin ƙasa. Wayannan wawayen jahilai wallahi za su halatta jinin bare. Mutum kun faɗi kun lazimta masa ya yi shari ya fito, kuma ƙara'in suna nuna ba wannan sunan ya taka ba, kuna lazimta masa saboda kawai kuna da saɓani da shi. A lokacin da wani ya zo ya ce ko annabi ya hana sai sun yi, ba ku ce kowai ba. A lokacin da shehunku ya ce mani ne na ma'aiki aka sa wa iyazi billahi a cikin mahaifar sayyidatuna Maryam, ya ce ta ji daɗi, kuka rufe ido duk ba ku san kiman manzon Allah a nan ba. Ya ce ya ga manzon Allah a garin fasikai, duk ba ku san kiman manzon Allah a nan ba. Ya ce wa manzon Allah ƙarami ɗan ƙanƙani, duk ba ku ga kiman manzon Allah a nan ba. Fahawa ubaiduhu jahili ya zo ya fassara ya sharhi ya ce ma'ana ɗan ƙanƙani, duk ba ku ga kiman manzon Allah a nan ba. Munir Adam Koza ya zo ya tabbatar Shehu Tijjani ya ce an halicci manzon Allah daga ruwa wa iyazi billahi, duk ba ku ga kiman manzon Allah a nan ba. Na datti, duk ba ku ga kiman manzon Allah a nan ba. Sai lokacin da mutum ya zo ya yi da a wasu sunansa ya sa ba sunan manzon Allah ba, kuke lazimta masa zagin manzon Allah, kuke lazimta masa taka sunan manzon Allah. Wayannan wawayen wallahi sai an ɗau mataki a kansu, saboda al'umma ba karatu suke ba. Yau in ka ce kai ahli suna ɗan ɗariƙa suka yi, gobe wallahi kai za su yi wa, saboda a mizani na hauka da jahilci suke auna abubuwa, ba a mizani na karatu ba. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.